Ya Allah, ka ba mu ikhlas. Ya Allah, ka azurta mu ikhlas. Sannan Allah, muna roƙonka tabbatuwa, cikakken tabbatuwa a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah, kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Sharhu Sunna. Mu yi karatu, ina jin in ban kuskure ba, babin da malam ya masa suna "Addinu innama ja'a min qibalillah". Yace addini, shari'a, musulunci daga Allah ya fito. Musulunci daga Allah ne. Musulunci kayan Allah ne. Musulunci saƙon Allah ne. Musulunci amanar Allah ne. Musulunci, dan aiken musulunci shine Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ma'anan maganan ga shine, ba a neman ra'ayinka da ra'ayina da abin da ke burge ka da abin da ke burge ni da ganin kamar malam mu yi abin gawo don muna ganin yana da kyau. Ko a'a, da muka yi nazari shi muka ga kamar malam wanga abu na da kyau, ya ka gani? Ba ya ka gani. Ba kumasanci, ba akaranci, ba gananci, ba muna America ga yanda muke yi, ba muna Europe ga yanda muke yi, ba muna Nigeria ga yanda muke yi. Addinu innama ja'a min qibalillah. Addini na Allah ne, ko wurin Allah ya fito. Babu kuma sai mu ce to Haji Umar ne limamin na Ahlus Sunna, shi yasa ya duba wani abu, ya duba tunda shine babba, shekarunsa suna da yawa, yana da experience, ya duba ya kirkiro muna wani abu. Haji Umar bai iya kirkiro muna wani abu. Ba ba Haji Umar dama ba ya kirkiro wani abu ya saka cikin ga addini. Addinu innama ja'a min qibalillah. Ma'anan karatun kenan. Ma'anan karatun kenan. Ba ba kowa dama ba. Ba ba me kowa dama ba, in ji Aliyu ibn Abi Talib. Kai, bari in jinkirta wannan tukunna. Ustaz, ja mu je.
Sise.
Qawluhu, na'am.
قوله.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Qawluhu innama lam yuda ala ko?
لم يوضع قوله.
Qawluhu, faɗin malam, in ji Imamul Barbahari.
لم يوضع على عقول الرجال وآرائهم.
Yace ai lam yuda, ad-damir ya'udu ila man? Ad-damir ya'udu ila ad-din. Ai bi ma'ana ad-din lam yuda ala uqul ar-rijal. Yace wanga addinin ga Allah bai rataya shi da hankula ba, bi ma'ana abin da hankalinmu da ra'ayinmu da tunaninmu, malam wallahi ina ganin abu kaza wo, ba baka dama ba. Addini ya fi ƙarfin ina ganin abu kaza. To wallahi malam zamani ya kai wo. A'a, ba ruwan addini da zamani. Malam wanga babban mutum ne wo, baka ji abin da ya faɗi ba, ba ba wani babban mutum ba. Haji Umar ne wo, ai babba ne. A'a, lam yuda ala uquli rijal. Ba ba da dama a yi addinin ga da tunanin mazaje ba. Ba ba da dama a yi addinin ga da ra'ayin wani shugaba ba. Ba ba da dama a yi addinin ga da ra'ayin limaminmu ba. Innama sai ce me, addini daga Allah ne. Ko shi ana neman ya yi biyayya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka ce ya Muhammad, in dai bai, i'ti bi Qur'ani ko i'ti bi Qur'anin ghairi hadha aw baddil. Wani qira'a ya ce i'ti bi Qur'anin ghairi hadha aw baddil. Suka ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, wanga Qur'ani yayi zafi, kalmomi suna da zafi. Kasa ana da'awa, in ka ji an ce maganganu na da zafi, to an ce a bautata ma Allah shi kadai kenan. An ce a ƙyale kowa ya manzo Allah biyayya kenan. An ce a ƙyale, duk lokacin da kaga yana da zafi, ma'anar magana kenan. Duk ina son kowa ya gane, da ka ji wani malami ya ce suna da zafi, suna jin haushi, ƙyale shi, je ka duba me ake faɗi. Me ake faɗi har ya mai wannan fassarar? Kaka bar wani malami ya maka fassara da maganan wani. Wani bi malamin ka fi shi hankali, ka fi shi wayo. Shi yasa in magana yanda ya ji ya fassara, je ka ji. Ana iya a gaya maka magana kan wani abu, a fassara maka, a lawwana maka, da ka ji ka ce kai malam yanda kai tunani ai ni ba gaishe haka ba. Maganan nan inda ka kai shi ai bai kai haka nan ba. Kun gane karatun? Domin akwai mayaudara cikin addini.
Akwai me mayaudara a cikin addini. Sai Annabi Muhammad suka ce, ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, addini yayi zafi ƙwarai, yayi kaza, a ce a bar su Lata, a bar su Uzza, ga iyayenmu, ga su Abu Jahal, ga su Umayya, wayan ga an ce ba su da matsayi cikin addini. To Muhammadu, abin da muke so ne, i'ti bi Qur'anin ghairi hadha aw baddil. Manzo Allah ce, me kuke so? Suka ce kawo wani Qur'ani daban.
Na'am.
Wanga ba mu kiya ba, har yanzu kai ne manzon, amma ce wurin Allah ko kuma ka je ka sake ka kawo sabo, shi mu yi nazari mu ga wanda zai dace da mu. Au baddil, ko kuma a baddil, ka sake wani abu. Mai manzo Allah ya ce, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Manzo Allah ce bai yiwa, ba daidai ba ne ni in sake wani abu cikin wanga wahayi, min tilqa'i nafsi, daga gare ni. Suka ce ya abin yake? Yace in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma ina biyayya wahayin da aka min ne.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya ku manyan malumman mu, ba mu neman ra'ayinku, ba mu neman tunaninku, biyayya muke son ku yi ma kitabu wa sunna, ku gaya muna me Allah da manzo Allah faɗi. Amma bai yiwa ko kace a dinga ra'ayina, ra'ayinka, a inda ra'ayi ne wani bi ma da ban gamuwa da kai, domin cikin garinmu da abokanninmu akwai da suka fi ka ra'ayi. Ba ma ra'ayi ba, wani bi ya fi ka, ya fi babanka da kakan babanka ra'ayi. Amma muna bin ka ne saboda kullum kana cewa qala Allahu, qala Rasul. Ran da ka kauce ma qala Allahu, qala Rasul, shi man kauce maka.
Allah saka.
Mali ya ce addinu, ya ce lam yuda ala uqulir rijal, ba a ɗauki addinin ga an dora shi an ce ma mazaje ku duba, kamar wai abin da malam ke nufi ne shine Allah bai ce addinin ga ku duba manyan ku masu ra'ayi abin da suka kawo ku bautata min da shi ba. Allah ce ban sa ku ba, ban sa ku ba. Ko manzon Allah ban sa shi wannan ba. Manzon Allah da kansa ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. التي لو تقول علينا بعض الأقاويل، بعض الأقاويل، الرسول أصلا لا يتقول. Amma Allah na gaya muku ana tauna duwatsu ne don aya ta yi hankali. Sai Allah ya fara ya ce da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi zai ce matsayina Muhammadu na kirkiro wani abu. Allah ce bai yawa, bai iyawa, ban yadda da na damke shi. In dai manzon Allah yayi haka ba za a ƙyale shi ba, ni da kai an ƙyale mu? Ni da kai an ƙyale mu? Wato wannan kuma na nuna cewa lalle maganan yayi sanani. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Yana daga cikin manyan laifi ka jingina karya ga Allah. Yana daga cikin manya-manyan kurakurai ka jingina me? Karya ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa bayan Allah, karatun na da muhimmanci ƙwarai, musamman cikin wanga zamani.
Na'am.
Addini ba a rataya shi da hankulan manya ba. Hatta ma nan ga wani babba ya wani abu muka yi magana, shi a ce wallahi babba ne yana da shekara 100 years. To kai ba me yasa shi muna karatu shi ka ta tabe tabe volume ya fara. To Allah ya baka sa'a, ma kana damun mu ne gaskiya. Yana da shekara 100, shugaba ne, babba ne. A'a, ba a je shekara 100 don shaidan ya girme shi. Wanda kace yana shekara 100 nan, wanda kace yana da shekara 100 nan, shaidan ya me? Ya girme shi.
Dole.
Mutum ya yi bidiyoyi sha ce ai ya haddace Kur'ani, ya karantar da mutane Kur'ani, shaidan kuma ya karantar da Ayatul Kursiyu.
Allahu Akbar. Ya shiga.
Wallahi malami ne, babban malami ne, bakar ya haddace Kur'ani, ya karantar da Kur'ani, shaidan kuma ya koyar da Ayatul Kursi.
Dole.
Kuma ai ku mutanen Najeriya karantar ko shaidan ya koyar da Abu Hurairah. Amma manzo Allah ya ce ma da Abu Hurairah ya ce ya kai Annabi Muhammad Na kama wannan bawan Allah nan, na damke shi, amma ya koyar da ni wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba na yadda ba ne, zan zo in gaya maka me ya gaya min. Manzo Allah ce me ya faɗi maka? Yace da na damke shi sai ya ce mi in sake shi ya tafi, bai zai dawo ba, amma zai koyar da ni wani abu da zai kare ni da safe da yamma. Sai ya ce lafiya? Ya ce za ka kwanta ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Shedan ya ce ma Abu Huraira, ya Abu Huraira, in ka karanta ayatul kursiyyun ga in zaka kwanta, to ba shedani da zai kusa da kai har gari ya waye.
Allahu Akbar.
Sannan kuma in gari ya waye kuma in ka karanta, ba wanda zai iya kusa da kai ya cutar da kai har da yamma. Shi ya ce ko? Ya ce eh. Ya ce to tafi, na sake ka, in ka dawo ya baka mamaki. Sai ya wuce. Da ya zo ya ce manzo Allah ga abin da ya gaya min. Manzo Allah ce shi ya gaya maka falalan wannan? Ya ce eh. Manzo Allah ce sadaqaka, maganan gaskiya ne, wa huwa kadhubun, shi makaryaci ne. Ashe ana iya makaryaci ya karantar da me? Qur'ani. Ko ba ka ba? Shi yasa ya karantar da Qur'ani amma tantirin dan bid'a ne.
Allahu Akbar.
Ya karantar da Qur'ani amma tantirin me? Dan bid'a ne. Dallun mudillun, batacce ne, ya batar da mutane, ya dora mutane kan bautan shehannai, ya dora mutane kan falalan Salatul Fati na daidai da falalan Qur'ani so 6,000. Ittaqullah, maluman sunna, ku ji tsoron Allah, ku bayyana da mutane abin da wanga bawan Allah yayi, ka ku je kuna ta yabon shi har yara su rudu da shi. Shi yasa daga yau mun kara bayyana, za mu kama bayyana da mutane irin barnan da ya don a guje shi. Mu ba mu san shi ban da mun san, mu ba mu san shi ba, ba mu da wani alaka da shi, amma yayi ma Allah da manzon Allah shishigi. To shishigin da ya she mun fidda shi baki ɗaya. Ya karantar da Qur'ani har wani malami ma wai malamin mu, mu ba malamin mu ba ne. Bari ga maka duba, duk wanda ya ce ladan Salatul Fati na daidai da Qur'ani so 6,000, ni Anas ba malami na ba ne. Wai dattijo malamin mu.
Malamin wa?
Malamin wa? Come on. Lafiya wai don ana nuna damuwa da lamarin shi. Kuma malamin da ke magana gafa, an zagi Dr. Idris, aka ci mutuncin Dr. Idris, bai fito ya ce yan Tijjaniya ku ji tsoron Allah ba. A malam wai haushi, malam baka gane ba ne, ba haushi ciki. Wanga shi ake ce ma alwala wal bara'a. Wani bi ma kaman kai ke da haushin Ahlus sunna, domin an taba malamin sunna wanda ke kare mutuncin Allah da manzon Allah. Kana da dama ka ce Tijjaniya ku ji tsoron Allah, Dr. Idris ya riga ya mutu, ba kai maganan gaba. Amma da wani wanda yake shi wanga bawan Allah ga ya tabbata, muna da dalilai kwarara masu ƙarfi. Gashi na wallahi muna da video clip da ake mai sujada, muna da video clip da ya ce kama in wani abu ya same ka, maimakon ka kira Allah, ya ce ka ce Shehu Tijjani. Wannan ba kufurin ba ne? Wannan ba kafirci ba ne? Sa'an nan kuma bayan Allah ya zagi Malam Abubakar Gumi, ya zagi malumman sunna, ya ci mutuncin sunna, ya kwatanta Qur'ani da Salatul Fati, ya ce Qur'ani da Salatul Fati kamar ruwa ne da turare. Eh, aka ya ce turare kankani, amma ladan shi me, kuɗin shi me da yawa. Duk wannan ko bai nuna kuma ruwa bai da amfani. Amma in ajiye ruwa da Salatul Fati, in ajiye ruwa da turare, wanne zaka doki? Wai turare. To kaga wanga kwatancen ga da yayi na shirmin ga duka wai ya nuna muna kamar in an ce Salatul Fati na daidai da Qur'ani so 6,000, wanga shine dalilin shi, turare da ruwa. Amma da mutane ke nuna damuwansu, malam wai haushi, malam ba haushi ba ne, kamar baka fahimci karatun ba. Wanga shi yake ce ma alwala'u wal bara. Ba haushi ba ne malam, baka gane ba ne, ba mu san shi ba, ba mu taba rayuwa da shi ba. Kuma malam ba haushi ciki, malam ba haushi ba ne.
Malam, bari in gaya maka abin da yasa nace ka ba haushi ba ne. Kaga Abu Sufyan, baban Ummu Habiba, wata ranan ya zo gaida, ya shigo Madina wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wurin diyan shi Ummu Habiba, matan manzon Allah. Sai aka wayi gari Ummu Habiba, babanta Abu Sufyan ya shigo wurinta, ita tana auren manzon Allah. Da ya shiga, zai zauna kan mazauni inda manzon Allah ke zaune. Ummu Habiba ta ja da ƙarfi. Da ta ja, she ce, "Ya bunayya, araghibti bi hadha al-firashi anni am bi anhu?" Yace to, ya da ta ja, she ce, "Ummu Habiba, yanzu ni da shimfidan, ala na fi ƙarfin shimfidan ne ko dai ya fi ƙarfi na ne?" She ta ce, "Ya fi karfinka."
Allahu Akbar.
Ya ce, "Ummu Habiba, ya fi ƙarfi na?" Ta ce, "Eh, me yasa ni babanki ne?" Ta ce, "Bal huwa firashu Rasulillah." Ta ce, "Makwancin manzo Allah ne. Wa anta imru'un najisun mushrikun. Kai kuma ga kanan duk da kai babana ne, imru'un mushrikun, mushriki, ka tara Allah da wani, kai kuma najasa ne." Ummu Habiba ta ji haushi ne? Ba haushi ba ne, alwala'u wal bara. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu.
Allahu Akbar.
Ikon Allah.
Sise.
To me ke gani a wurin? To a kakkashe wani abu ko dai sola mu kenan ko? Sola mu za shi kasa. Malam, ba haushi ba ne, malam, baka fahimci ba. Sai dai ma mu ce kaman kai ke da haushi. Domin an taba malamin sunna, malamin sunnan da ke kare Allah da manzon Allah, ba kai ma Tijaniya nasiha ba. Amma yau da aka taba wanda ya yi ma Allah ta'addanci, mun ya mu baka video nan daban-daban. In kai kama baka gani, mu mun gani. In an taba Allah baka gani ba, in an taba manzon Allah baka gani ba, in ai ma addinin ga baka yi ba, ai ma addinin ga barna baka gani ba, mu mun gani. To in dai kana nasiha, ka iya gyara magana, kana magana, wa in yaqulu tasma' li qawlihim, ka iya gyara. Ya baka yi musu nasiha lokacin da suke ce Dr. Idris ya mutu mushe? Ya baka musu nasiha lokacin da suka ce ya mutu a banza ba? Ya haula wala quwwata illa billah.
Amin.
Ba ku ga abin na da ban tsoro ba? Yana da ban tsoro ko bai da ban tsoro? Yana da ban tsoro. Shi yasa nake cewa mu ta addu'a, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Malam Sani, me masalan? To ka kashe mana, ka bar mini kade. Kashe na kowa.
Allah baka lafiya.
To in kana so kai ma barka zo nan, shenin tashi. A kakkashe, ku kakkashe ko ina. Yanzu solan mu kurin ya saura kuma dare yayi. In an ce sola, rana ke ba da wutan, kun gane? Yanzu kuma ba rana, ya shige. Ya shige, ko? To shi sa za a yi kadan kadan haka har dai Allah ya sa mu dace. Sannan solan nan ina roƙon ku, batirin nan kamar nawa ne? Shida ne yanzu ko? Ko nawa ne? Ya kamata mu kara yayi 12. Shi ya iya kawo mu da rana da kyau. In John ya kashe, shi Darul Hadis su ne su kunna. Insha Allah. Ai da Akufo-Addo nake cewa. Yanzu wa ke kashewa? Don ku ba annabin ku kenan, ba ku so a yi maganar shi. To Allah ya taimake shi, ya sarauta, ya kare lafiya.
Amin.
A bayan Allah, al'amarin shi ne, ba haushi ba ne. Ummu Habiba da ta ja wannan, a shaida kana na Ummu Habiba ta yi wannan, ka ce tana jin haushi. Ba haushi Ummu Habiba ba ne. Abu Ubaidata bin Jarrah ranar yaƙin Uhud ya kashe baban shi. Saboda me? Saboda baban shi ya yi ma manzo Allah ta'asa. Yakin Badar, yaƙin Badar, Abu Ubaida ya taba baban shi. Don Allah haushi ne? Wanga shi ake ce mai alwala'u wal bara. Da ya kashe babansa, ana Abu Ubaida ya kashe baban shi, Abu Ubaida ya kashe baban shi. Kaga da irin sunnan zamanin ga shi sun yi Abu Ubaida hutuba. Sun ce Abu Ubaida wani jin haushi kenan, Abu Ubaida ya kai haka. Shi Allah ya ce abin da Abu Ubaida yayi ni Allah zai hukunci. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Malam, ba haushi ba ne, alwala'u wal bara'u ne. Duk samari da kaga sun damu da malumma duka da suka damun nan, sun damu ne da kalmomin da ya ma Allah da manzon Allah. Shi yasa in kana son ka yi magana kan mun ji haushi, je ka duba abin da yasa muka ji haushi, je ka duba abin da yasa muke samun damuwa. Ar-rajul mubtadi', ar-rajul dal mudil, ar-rajul yana cikin wanda manzo Allah ya ce du'atun ala abwabi jahannam. Ar-rajul yana daga cikin wanda manzo Allah ya ce dajjaluna kadhabun.
Allahu Akbar.
In ka kalle mu kai magana kanmu, ai ka duba abin da muke yi. To yanzu kan kai hukunci, je ka duba me yasa malam ba haka ba ne. Ka'ab ibn Malik, Ka'ab ibn Malik za a je yaki, zama gida kurin yayi, wallahi zama kawai yayi, bai bi yaki bai yi zama. Da aka je aka dawo, manzo Allah ya ce Ka'ab, ma khallafaka ya Ka'ab? Manzo Allah ya ce Ka'ab, ya aka yi zan tafi yaki ka zauna gida? Bi ma'ana ka saba min ka zauna gida. Yace ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ka dawo ga inda wani daban ne ba kai ba, da wallahi manzo Allah misali zan maka, da ban je yaƙin gaba har ka je kai ka dawo, yanzu na zo zan kafa hujja, na zo ana tambaya na, inda wani daban ne ba kai ba. Ya ce manzo Allah, da ka gani da ni shi ya ji magana, na kawo hujjoji, in yi magana, in yi gyare-gyare, in yi gyare-gyare, u'titu jadala, Allah ya bani iya magana. Amma kaga kai manzo Allah, na maka karya, aya Jibrilu ya sauko ya karyatar da ni. Manzo Allah ce Ka'ab, to yanzu me ke tafiya? Yace wallahi ma kana li min uzur, ba wani uzuri, sakaci ne kawai. Shi manzo Allah ya ce amma hadha, manzo Allah ya ce kun ga wannan, faqad sadaq, yayi gaskiya. Da Allah bai gaskiya ba. Amma manzo Allah ya ce ya Ka'ab, je gida, ka je ka zauna, har tunda ka saba ma ni manzon Allah, je ka zauna, aya she Ubangiji Allah ya sauko da hukunci kanka.
Allahu Akbar.
Da Ka'ab ya fita, manzo Allah ya ce da mutanen Madina gaba ɗaya, kada wani ya kara magana da Ka'ab. In Ka'ab yayi sallama, ka ansa, ka mai sallama, kowa ya yanke ma Ka'ab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, an yanke ma Ka'ab kwana daidai 50. Sahabin manzon Allah, sahabin Annabi Muhammad, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce radiyallahu anhum wa radu an, an yanke mai kwana 50. Balantana wanda ya ce in za ka faɗi maimakon Allah ka ce Shehu Tijjani.
Allah ya isa.
Da aka yanke ma Ka'ab, yana da danwa cousin, ya gan shi, ya yi ma cousin shi sallama, salamu alaikum. Katada kenan ko Abu Katada ko Katada, yanda salamu alaikum ya Katada, salamu alaikum ya Katada. Cousin yake ansa mai sallama. Eh malam, wanda da kana nan ka ce haushi, ba haushi ba ne, biyayyen manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya buɗe ƙofar ya ce lafiya? Ya ce manzo Allah ya aiko ni wurinka. Kan me? Sai ce manzo Allah ya ce in zo in gaya maka matanka, matarka ka ce mata ta bar dakinka, ba kwana tsakanin kai da ita, ba magana tsakanin kai da ita, ta bar dakinta ta koma gidansu. Malam, da kana nan da ka ce haushi.
Hujja. Baka lafiya.
She Katada ya juya ya ce da matan shi, Manzon Allah ya ce in gaya miki ki je gida. Matan Ka'ab ta ce, Ka'ab, je ka gaya da manzon Allah kamar ni da kai ba wani abu tsakaninmu, bi ma'ana ba wani sha'awar na mace, mata da miji, ba mu komi tsakaninmu. Shi sa gaya mai in zauna ko da ba komi ma, in share maka gida, in wanke maka kaya, in dafa maka abinci. Ya ce, he, ya ke bauya Allah, manzo Allah ce ki tafi gida, tafi gida.
Allahu Akbar.
Ta wuce ta je gida. Ta wuce ta je gida. Ana nan Ka'ab na gida shi kade, daga kuka shi kuka, daga kuka shi kuka. Ana nan shi Ubangiji Allah ya ce, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ard wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Sai ce me? Thumma taba alaihim liyatubu. Allah ce na yafe ma kowa. Manzo Allah ka ga ma Ka'ab da Murara da Hilal duka su ma na yafe musu.
Allahu Akbar.
Maluma suka ce kaga kissan Ka'abun ga, she maluma suka ce wanga kissa shi ke tabbatar muna da cewa in dai Ka'ab za a je yaki, Ka'ab ya zauna kawai, an mai hijira kwana daidai 50, an yanke ma Ka'ab kwana daidai 50 don bai je yaki ba. Ashe wanda ya yi ma manzon Allah bid'a, malamin da ya kauce ma hanyar manzon Allah, ya fidda mutane kan hanyar manzon Allah, ya dora kan hanyar Shehu Tijani, ya fidda mutane hanyar manzon Allah, ya dora kan Shehu Ibrahim, shine mafi cancanta masa hijira.
Allahu Akbar.
Shi sa malam ba dakata wani haka haka ba ne, kawo dalilai.
Wallahi tallahi.
Abin alkitabu ne was sunna, amma she ku yi shi kamar wai mu ne mugaye, wai ayi magana nan don aje, wai don aje haushin mu. Ai barin ga maka fa, mu irin jin haushin da mutane ke ga mu ba ruwan mu. Zai yi kai nan maka zai dame ka, amma ni Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakri, wallahi la ubali. Kaga na taba gani wani abin da ka taba gani na yi kama da wanda in wayan ga mutane suka yi wani abin yana damuna. Come on, get the hell out of here. Wanga shine sunna. Ba wallahi ba haushi ba ne. Kai, in duk wanda ya ji haushin dan bid'a saboda ya saba ma Allah da manzon Allah, lada za a baka.
Allahu Akbar.
Lada me?
Za a baka.
Za a baka. Lada za a baka. Shi sa in Allah ya yarda,
Na'am.
tunda abin haka haka ne, in ji Malam Basha, ya ce tunda abin haka haka ne, mun kama bayyana matsayin malumman bid'a in su mutu, me sunna ya faɗi.
Ina.
Ku duka ku haddace. Sannan zan muku nasiha. Samari, na ga kuna fada, kuna zage-zage, mushe ne, arne ne, za shi dan wuta. A'a, wanga duka bai dace da sunna ba. Abin da ya dace da sunna shine in aka samu dan bid'a ya mutu, kuma ba wanga ne farko ba, na san wani dan bid'an ko ya mutu. Don yadda nake ganin su nan sun tafi dai bayan dai suna kwana kwana ga kaji wani kuma ya faɗi.
Insha Allah.
To abin da nake so da ku, ba da ku je kuna ta babanka ka ci kazanka. A'a, a'a, ku zo, ku zo. Shi ku ce malam dan bid'a ya mutu. Kun ya ku je Najeriya. In kuna Najeriya ne, tambaye Dr. Sani Rijiyar Lemo. Kaga da ake ta maganar mutumin ga, kun ga Dr. Sani ya tanka. Malamin hadisi ne, ya fahimci karatu. Ya fahimci karatu. Amma sauran mutanen mu, sai Allah.
Wallahi tallahi.
Wallahi da na tambaya aka ce Dr. Sani bai ce komi ba, shi na ce Allahu Akbar, ya Allah kaka sa ya ce komai.
Amin.
Ya fahimci karatu. Abin da za ku yi shine ku koma zuwa ga maluman ku yan Ghana, kuna da maluman sunna da yawa. Najeriya kuna da maluman sunna da yawa. Ku tambaye su, malam, ga malamin bid'a ya mutu. An ce addinin ga ba ra'ayi ba ne, ba tunani ba ne. Irin malamin da yayi da'awan bid'a, yayi da'awan shirka, ya dora mutane, ya sunna, ya magabata suka yi? She maluma she su fidda hadisai, she su baku, su fidda maganganun magabatan farko, she su baku, she ku duddura kan Facebook page ku nan, ku fassara, ku ta kai kaulasa da shi. Kun gane? She ku yi, ku kai musu hari da ilimi, ba da me ba, ba da jahilci ba. Amma ya mutu mushe, ya yi kaza, duka magabata bai tabbata wurinsu ba. Abin da ya tabbata ne, alhamdulillahi alladhi arahana minhu. Shi sa kowanne dan sunna, in kana so daga yau Kun gane ko? Kowa ya je kan pejin shi ya ce, ya Allah, mun gode maka da ka hutar da mu da mutuwan wanga bawan Allah. Shi kenan, sha ka samu lada, magana ta kare.
Allahu Akbar.
Wannan ko mu zo mu ga abin da za su faɗi. In kun faɗi mun ba da martani.
Dole.
Wallahi ku duba su duba, wani abu ya taba sunna ba su difa'i. Lokacin da aka taba Dr. Idris, aka ci mutuncin Dr. Idris, malam da ake zagin Dr. Idris yana da mata, yana da yara. Dr. Idris na da yaran shi dewa, ga matan shi, ga danginsa. Ka iya ka zo ka saya ka ce ya kuke zagi, amma shi kai shiru. Amma da aka taba dan bid'a, dallun, mudillun, dajjalun, kazzabun, mubtadi'un, she ka ce kamar babu malaminmu, dattijo mu, kai kade malamin ka, mu ba mu ciki. Dr. Idris shi ba malamin ku ba ne.
Munafukai. Kai. Allah ya isa.
Eh, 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 Allah, kuna abin na da ban tsoro. Eh, Allah. Eh, abin na da ban tsoro. Yanzu haka wayan suna jin haushi mu saboda dan bid'an ga. Ustaz Jamu ce lam yuda ala uqulir rijal wa ara'ihim. Me Fawzan al-Fawzan ya ce?
ليس الدين
Yace laysa ad-din
ما استحسنه الرجال أو رأوه.
Yace kaga addini ba shine abin da mastahsanahu rijal, ai bi ma'ana ahabbahu rijal aw ra'yu rijal. Yace addinin ga ba abin da wani ke so ba ne, ba abin da wani ya gani ya so ba, ko abin da ke ba wani sha'awa, ko ra'ayin wani ba. Bi ma'ana bai yiwa wani ya ce inda mun yi abu haka cikin addini da yayi kyau. Malai ce ba haka ake addini ba, ana addini ne da aya da hadisi. Qala Allah, qala Rasul. Ka ce ayi sallah, da ka ce ayi sallah, shi muka ce sallah, shi ka ce eh, muka ce menene dalili? Shi ka ce Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Ko ba ka ba? Na'am. To kaga a dalilin sallah ya zo. Shi ka ce ayi azumi, shi muka ce azumi malam, ka ce ayi azumi, shi ta ba ni na faɗi ba. Wa ya faɗi? Allah. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allahu akbar. To, amma she ka zo ka ce kaman, she ka ce mu je haji, muka ce malam na hujja, she ka ce hujja shine walillahi ala nasi hijjul bayt, shikenan muka biya kuɗi muka hau za mu tafi. Ka ce ku kawo kuɗi a ba talakawa, lafiya. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Muka ce malam mun ji. She ka ce to ku yi maulidi. Muka ce malam na hujja, maulidin nan na gani tun da haifi manzon Allah ne, kuma ranar haifin manzon Allah ne. Muka ce addinu lam yuda ala uqulir rijal.
Allahu Akbar.
Tun wanda ka kawo ayoyi mun yi, amma wanga tun da ba aya, lam yuda ala uqulir rijal.
An shiga.
Kun gane misali? Za a yi wazin uku. Muka ce malam manzo Allah gwada mu da yayayi, kuma kan wani sahabi aka yi, bai yi ba, mu dai ne muke gani. Lam yuda ala uqulir rijal. Lam yuda ala uqulir rijal. Daren yanzu aka kun ga mutumin da ya mutun nan, Rasul Jarima, shi yana da gani, yana da ra'ayi, shi ya dora su Kame Kame, Professor Kame Kame, shi ya dora su kan cewa daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadar. Malam, in baka san shi ba, mu mun barka san shi. Ai kai kan baka san shi ba ko? Sannan ka zo kai maganan shi kamar wani mutumin kirki, kamar wani mutumin ma gwada da mutane me yayi har samari ke samun damuwa. Yanzu malam bai baka sha'awa har samarin Ahlus Sunna suna jin zafi, ma samarin Ahlus Sunna suna ma sunna yaki, bai baka sha'awa? In ba wanga kuke so, me kuke so? To ba damuwa, in suna burge ku, ku declare daga yau ku da su guda ne. Magana ta kare, ai ba fada ciki. Da yanzu yan darika mun sa wani igiya ne. Shi sa malam shiga cikin su. Ba mu sa maka igiya, ba mu maka komi, amma mu yi me mun gane ka. Mu san zaman mu da me? Da kai. Ba ruwanmu, wallahi, da wanka taba sunna, ba ruwanmu da sayinka, da gajerantakanka, da malantakanka, da matsayinka. Za mu kawo ayoyi ne da hadisai, a yi kace-kace da kai.
Allahu Akbar.
Kace-kace da kai. Oh, wato Dr. Idris bai da gata. Eh, wanga ke da gata.
Haba, Dr. Idris da wannan. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Haba, ai Dr. Idris da wannan. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. Wannan rasul jarima kenan. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ رأس الجريمة، رأس الجريمة، أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. رأس الجريمة. Malam za mu tambaye ka, هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل Dr. Idris وهو على صراط مستقيم؟ Dr. Idris يأمر بالعدل. رأس الجريمة. Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000. Salatul Fati tulare, Qur'ani ruwa. In ka shiga cikin tsanani ka kira ka ce ya Shehu Tijani. Rasul jarima kenan. Abu kam aina ma yuwajjihu la yati bi khair. Amma Dr. Idris fa difa'un an sunna, difa' an sunna, difa' an alquran. Kai Dr. Idris, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To abin tambaya shine, hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adl wa huwa ala siratin mustaqim? In ma zaka kare mutuncin wani, mutuncin wa zaka kare? Wa man ya'muru bil adl. Amma da yake akwai haushi dama, ai kaga ba gane ka she wani abu ya tashi. Ana zagi mu, ana ci mutunci mu, ba ruwanka, ko ba ka ba? Duba, sun zagi Sheikh Taufik, suka ci mutuncin Sheikh Taufik, suka ci mutuncin malummanmu, suka ci mutuncin Ibn Taymiyyah, duka ba rana ɗaya. Tijaniya ku ji tsoron Allah ba shi. Amma don an zo ana tabbatar da na salafawa, ya ku aji haushi? A'a, ba muke da haushi ba, kai ne kama a kwala ma haushi mu cikin zuciya. Kai ne don muna yi ba mu kira ka ba. Ko ne kana kwanan ka, mu ma muna kwanan mu. In ka shigo cikin lenin nan, in za mu taka su haka za mu yi gararara taka ka wuce. Shi sa dan Allah ku yi hankali da su, kun ji? Ku yi hankali da su, ku yi hankali da su. Suna da ban tsoro. Wallahi wanda ke yi kamar yana yi, kamar yana tare da ku yana cutan ku, ya fi ban tsoro da dandari kan da ya fito fili fili. Malam ya ce lam yuda ala uquli rijali wa ara'ihim, laysa ad-din mastahsanahu rijal. Ba wai abin da mutane suke gani yana da kyau, abin da malam ke gani yana da kyau, abin da manya ke gani yana da kyau shine addini ba fa. Ko ra'ayin malam. Menene addini? Na Ustaz.
فإن هذا ليس دين الله.
Yace duk ra'ayin dan adam, ra'ayin liman, ra'ayin malam, ra'ayin shugaba, ra'ayin Sudais, ra'ayin Ali Sheikh, ra'ayin Ibn Taymiyyah, ra'ayin wane ne, ba shine addini ba. Ra'ayin Shehu Tijani ba addini ba ne, ra'ayin Haji Umar ba addini ba ne, ra'ayin Bala Lau ba addini ba ne. Ustaz, menene addini? Addini shine abin da Ubangiji Allah da manzon Allah suka shar'anta. Shine me?
أما دين الله.
Yace amma kaga addinin Allah na Ustaz, Shine abin da Ubangiji Allah shar'anta.
فهو الذي شرعه.
Sallah, azumi, zakka, idi babba, karama, aikin haji, umra. In mace tana cikin al'ada me za ta yi? Ba ta sallah. In ta kare al'ada sannan ta yi sallah, ko ba ka ba? Alwala, aure, duka shine me? Ma shara'ahu Allah. In ka duba abin da Allah ya shar'anta, ba maulidi ciki.
أما ما رآه الرجال بآرائهم.
Amma ma ra'ahu ar-rijal bi ara'ihim, ya ce amma kaga abin da mazaje ke gani da ra'ayinsu. Kun ga yanzu haka ana iya shaka ga kai wallahi karatun ga yana burge ni. Kamar malam ya sabi da ke tafiya cikin Ghana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi jama'a, maganar da ke tafiyan ga na zon ga muku ra'ayina. Ni ra'ayina, abin da na gani. She malam ya ce amma ma ra'ahu rijal bi ara'ihim fa hadha laysa huwa dinullah. Abinda mazaje yake gani, ra'ayina, maganar da ke tafiyan ga she kaga wani ma ya zauna, wallahi ana ta cewa an ce wani abu, ana ta cewa an ce wani abu. Wai abin ga wallahi mutane na ta cewa me na ce, me na ce, kaiwa. Ana ta kira na me na ce, ana ta, in kaga mutum na fari haka, to banyance kamar duka karya ne. Gaskiya akwai da ake kiran su a ce me kace. Kaga kamar Dr. Sani an ya kira shi ce Sheikh, abin da ke faruwa ga na san wanga matsalan ga an yana ta mishi, malam me ke faruwa, me ya kamata, mun ji wani yayi kaza, su malam wani su yi kaza, me ya tabbata cikin me alkitabu was sunna ala fahmi salafil abrar, ko ba ka ba? To ba damuwa. Amma kai kana tukan taxi, aikin da ka zabi kenan. Kana baba, abin da ka zabi kenan. Kana duban masu ciwo, abin da ka zabi kenan. Kana duba, kana ya sunan shi, kana sai da tikiti, abin da ka zabi kenan. Wani kuma ya zabi me? Alkitabu was sunna. She ka bar baban nan, ka bar taxin nan, ka bar duban masu kashi da bolin nan, she ka ce ra'ayina. Shi dai ra'ayinka cikin yadda ake fidda pampers, inda wurin fidda pampers ne, ko yadda za a fidda gashi, ko ba ka ba, inda wurin ne, ko yadda za a duba wani hospital, shi ka ce ra'ayinka don aikinka ne. Amma qala Allah qala Rasul, don ka samu mobile phone, kaga wallahi in ba don phone ga ya zo ba, da wani har ai tashin kiyama bai iya shigo cikin masallaci ya magana. Malai ce amma ma ra'ahu rijal, amma kaga ra'ayi mazaje, in kaga nan ga ar-rijalin ga bi ara'ihim, bi ma'ana al-mubtadi'un kenan, ɗan bid'a. Da malam da aka tambaye shi, malam na hujja, ka ce in mutum zai fari ya kira Shehu Tijani, wato malu su Ismail, su Sheikh Ismail Idris sun yi wa'azi ne, sai suka ce bai yi wa ce Shehu Tijani, bai wa ce Shehu Ibrahim in musiba ya sauko, dole ka ce me? Ya Allah, ya Rahman. She zai musu raddi, she ce an ya ce Shehu Tijani. She muka ce na aya, ya ce ku ji ayan Rasul Jarima. Ayan shi shine fa, wai kamar misali an sata maka kaya ko za a sata maka kaya ko 'yan sanda sun zo, she ka kira polisai. Da ka kira polisai, she polisai suka zo suka taimaka. Da suka zo suka taimaka, aka samu yadda ake so. In an tambaye ka waye aikin nan, ai ka ce Allah, wai ka ce Allah ko? Amma wa ka kira lokacin da ka samu matsala? Polisai ko? Wai haka ne kamar da ka fari ka kira Shehu Tijani, amma Allah ya yi aikin. Ayan Rasul Jarima ke. Ayan Rasul me? Jarima kenan. Kana ji da kunninka Dr. Idris ya ce, Rasul Jarima ya ce ma Dr. Idris dan zina. Wanga mutum ya ce ya duba mutum. Kaga dan zina da ya ce ma Dr. Idris nan. Dan zina da ya ce ma Dr. Idris nan, ya tumanci baban Dr. Idris da zina. Ya tumanci umman Dr. Idris da zina. Sannan kuma ya zudda mutuncin Dr. Idris. Shi yasa ranar tashin alkiyama, malam kaji ba haushi ba ne. Baban Dr. Idris ya saya, umman ta saya, Dr. Idris ya saya, Rasul Jarima yayi bayani gaban Allah. Wannan ranar nan kai ka zo ka saya sakiya, ka ce a bar batun haushi. Ha, Allah suna da ban tsoro. To amma abin da ke bani sha'awa ne yanzu, samari kun gane. Ku da kanku ke kai musu hari. To amma na fi son da ku kai harin, ku kai hari da alkitabu was sunna.
Insha Allah.
Shi yasa don Allah daga yau zuwa, in aka samu matsala cikin addini, yana da alaka da addini, ka kai sauri sauri ka ɗauki phone ka, ka zana wani abu. Duba malamin da kai da shi cikin maluman sunna wanda kaga mutamassik ne sosai, ka bari ya baka hujjoji da dalilai. In ya bayar ya kare kuma ba za ka yi aiki da shi ba ne, ka je ka auna ka gani haka ne ko an yaudare ka. In ka ga yayi daidai, in kai Bature ne ka fassara cikin Turanci shi ka aika. In kai Bahaushe ne ka fassara cikin Hausa ka aika. In kai Bari-bari ne an fassara maka cikin Barbaranci ka aika. In kai Kwatakwali ne ka yi Kwatakwalanci ka aika. Ya kare. Amma wallahi kaga da ya mutun ga fawo, da ya mutun ga Abdullahi Ubay bin Salul ya mutu yana kwance, diyan shi na sai Abubakar, Umar ya ce atusalli ala hazal munafiq? Da ya mutu, kun san barnan da ya yi ma Allah da manzo Allah. Duba, Ba a taba babban malamin bid'a cikin ƙasar Najeriya kamar malamin nan ba. Ko da akwai shi? An taba wani babban malamin bid'a cikin Najeriya da ya kai shi?
Eh, guduma.
Ku dai ku ta sare mutunci shi, mu kuma mun bayyana da mutane wane ne, ko ba ka ba? Eh, kowa yana shi. Ku ku yi naku, mu ma ba mu bari mu yi. Wanda suke son naku su bi naku, wanda kuma suke jin namu nan su bi namu, ko ba ka ba? Har mu kai gaban Allah.
Insha Allah.
Amma wanda ku yi don mutane su ji haushin mu, da kai da su duka, we don't give a damn. Mu ba ruwanmu da su. Ba mu yi kama da ma wanda muka damu da ku ba. Ustaz, za mu je.
وإنما هو دين من رآه.
فهذا ليس هو دين ولا فهذا ليس هو دين الله سبحانه وتعالى.
هو دين الله سبحانه وتعالى.
Yace ra'ayin mazaje ba addini Allah ba ne. Ra'ayina, abin da na gani, ba addini ba ne. Menene addini, Ustaz?
وإنما هو دين من رآه.
Yace duk in ka ji an gina ka da wani ibada, ra'ayin wani ne, malai ce ba addinin Allah ba ne, addinin me shi ne. Kun gane karatun? Shi yasa falalan Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000. Falalan Salatul Fati yana daidai da Qur'ani sau 6,000. Ra'ayin yan Tijaniya ne, addinin Tijaniya ne, addinin Muhammadul Bakari ne, addinin Shehu Tijani ne, addinin wane ne? Sheikh Ibrahim Inyas, addinin Rasul Jarima ne. Abinda Rasul Jarima yayi ma Allah, wanda malam da mahaifinka yayi ma wannan da ku yi gaba.
Wallahi.
Ko da wani da mahaifi yayi ma wannan da kai ne kai gaba da shi, domin in wani ya taba malamin ku kuna fada. To mu ma ana taba manzo Allah, mu bar mu mu yi fada mu. Ko dai ba fada? Ana fada. A za siya, za a yi difa'in malami, za a kare mutuncin malam. To in dai kai kai fada ma wanda aka taba, samari kuma na nuna damuwansu don an taba Allah da manzon Allah, malam menene damuwanka? Kaga mu kaka shigo hanyar, ka shigo hanyar mu da kai za mu yi karatu mu kare. Fala yunsabu ila, na'am Ustaz.
فلا ينسب إلى الله من الدين إلا ما شرعه على لسان رسوله.
Ba a danganta wani abu zuwa ga addinin Allah sai abin da aka tabbatar Qur'ani da hadisi Allah ya shar'anta, manzo Allah ya yi bayani. Ba a danganta wani abu ga Allah, addinin Allah, sai abin da Allah ya shar'anta. Qur'anan ya zo cikin Qur'ani, ko ba ka ba? Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, sannan kuma ala lisani rasulillah. Shi yasa da ka riga ka ce abu kaza, malam ya kamata ka ja ayar hadisi.
Dole.
In na ce abu kaza, ya kamata in kawo aya da hadisi. Yanzu da muke cewa kaman jin haushi da nuna damuwa kan al'amarin Allah da manzala, ba shi ka dalilai ba? Ba gana Abu Ubaida ba? Ba na Ummu Habiba ba? Ba gana Ka'ab bin Malik ba? Don Allah, misalan da suna dewa cikin shari'a, ko ba su dewa? Suna dewa, suna dewa. Wani bi da kuna zamanin nan kun ce sahabbai na jin haushi. Allah ya kiyaye. Ku gane ba ku kare ku je ku yi karatun ba. Na'am Ustaz.
وما شرعه غيره لا ينسب إلى الله.
Na'am Ustaz.
وإنما ينسب إلى من شرعه.
A in wani ya shar'anta wani abu koma bayan Allah da manzon Allah, ba a dangana abin ga Allah, ana danganta abin ne da gare shi. Kamar Salatul Fati, Muhammadu Bakari, Maulidi, ɗan bid'a su suka kawo abin su, domin Shehu Tijani ma an ce bai taɓa maulidin ba. Shi yasa duk ɗan Tijaniya da ke maulidi yana yi ma Shehu Tijani bid'a. Dama an ka koyar da mutane karya, shi sun maka karya. Muallimuhu rimayata, ko aka baiti ya zo ko muallimuhu rimayata kullu yawmin ko falamma ishtadda sa'adahu ramani. Kana koya ma yaro halba, in ya halba ya karkace, ka ce a yi da kyau, she kana yi, she zo ya shi straight da ya iya halbin, zaka wuce wata rana she test kanka. Shine u'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'adahu ramani. Eh, ka gwada ma wani iya mari da zai test ce kunna maka haka faɗi. Shi yasa an ka koyar mutum kariya, she wanda ya fi naka. Eh, maulidin mun na yaran matan da suka zo suna ta rawan banzan na da kaza kaza na ba shi cikin maulidi, ba mu sa su ba.
Oh, kai in baka sa mutum abu in yayi akwai damuwa. Oh, ku in ba ku sa mutum abu ba in yayi akwai matsala. Oh, ku in ba ku sa mutum abu ba in yayi akwai matsala. To ku Allah da manzo Allah ya sa ku.
Allahu Akbar.
Ku Allah da manzo Allah ya sa ku. Rasul jarima an sa ka. Ka gani, ba ka tafi ba, ka gani. A'a, in dai ma suna tausayin rasul jarima, ai ba shi kadai mutu ba. Ko da shi kadai mutu? Shehu Tijani ma ya mutu. Shehu Ibrahim, sai ku tausaya musu. Fir'auna ma ya mutu. Shi yasa wato da Fir'auna ya mutu, Ubangiji Allah ke ta bayani, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Oh, shi ba haushi ne. Tabbat yada abi lahabin wa tab. ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Allahu Akbar.
A'a, yanzu Namrudu ai ya mutu, amma Allah na bayanin kurakuran da Namrudu yayi. Fir'auna ya mutu, amma ana bayani. Shi sa rasul jarima tun da ya mutu dole mu yi bayanin kuskure. Dole. Dole, ai ba shi kadai mutu ba. To ya muka zabi shi kadai? Domin shi yayi barna. In kuma abin da yayi ba barna ba ne, zo ka muna bayani. In ka iya shiga cikin ramin kabarin Munkar wa Nakir suka zo ka tare. Ustaz, ja mu je.
Wallahu bari'un minhu.
Wallahu bari'un min. In wani ya shar'anta abu, a dangana ma mai shi abin, wallahu bari'un min. Allah bai san komai ba, Allah ya barranta. Salatul Fati Allah bai san shi ba. Maulidi Allah bai san shi ba. Ma anzalallahu biha min sultan. Abin da ya kamata, abin da ma ke kan wanga abu shine, qala Allah ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Am lahum, shin lahum sun kasance suna da shuraka, wa'ansu alloli, wa'ansu malumma, wa'ansu shehannai, suka hada su da Allah, masu shar'anta musu addini kamar da Ubangiji Allah ke shar'anta. Shara'u lahum min addini, suka shar'anta musu abu daga cikin addini wanda Allah ma lam ya'zan bihi Allah, abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai izini a yi ba. Da rasul jarima ya ce in za ka fari ka ce ya Shehu Tijani, ya shar'anta ma 'yan Tijaniya ne. Shin Allah ya saukar da wannan? To shine am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko suna da waɗansu koma bayan Allah? Shara'u lahum min ad-din, suka shar'anta musu wani abu suka mai da shi addini, ma lam ya'zan bihi Allah, abin da Ubangiji Allah bai sani ba kuma bai yi izini a yi shi ba. Kamar rasul jarima, don Allah zan tambaye ku, cikin Kur'ani duka baki ɗaya, in ji Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna cewa duk sanda ka shiga cikin matsala, yaronka bai da lafiya, yaronka na neman karatu, yaronka zai tafiya, yaronka ya je neman visa, yaronka na cikin matsala, kai ma kana cikin matsala, kana neman kuɗin haya, kana neman a baka lafiya. In ji Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad, in mutane na neman su yi tambaya kan wanga, wa za su kira? Ina? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ce in za kira a kira wa? In za kira a kira wa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya gulam, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Ba shi kenan ba? Amma shi rasul jarima ya ce in zaka fari ka ce ya Tijani. Yanzu Allah bai ci karo da aya da hadisi ba. To shine am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To malam uwan gane haushi, to sunana Anas Ibrahim Taufik, AKA Haushi. AKA me?
Haushi. Ai ta kare. Ka ba mu mu me mun karɓi. Magana ya kare. Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Madha shara'a Allah? Shara'a Allah. Abinda Allah ya shar'anta, in ka shiga kunci ka kira Allah. Har Allah kuma ya nuna muna yadda za mu kira shi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ce ku kira ni, amma zan gaya muku ina da sunaye masu kyau. Wannan sunayen nan duk wanda ya kira ni da sunan kan ka gama na biya maka buƙata. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Wahhab, ya Qahhar, ya Majid, ya Hasib, ya Wadud, ya Razzaq, ya Fattah, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In ji Allah ce in zaka ce a bani kuɗi, in zaka ce a bani visa, in zaka ce a bani lafiya, in zaka ce a bani mata kaza, in zaka ce Allah bani green card, kai dai zauna kurin ka ta cewa ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rahman, ya Jabbar, ya Qahhar, ya Bari, ko huwa al-Bari al-Musawwir. Daga cikin sunayen Allah al-Musawwir, cikin Suratul Hashr da Ubangiji Allah ke cewa huwallahu alladhi la ilaha illa huwa, la huwallahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. To kaga kace الملك القدوس, sannan me? Aljabbar. Daga cikin sunayen Almutakabbir, Almutakabbir. Daga cikin sunayen Allah Almusawwir ko? Shi ka ce Allah ba ni visa, kan ka kare ka zuga Allah ya ji daɗi. Shi ce America ku ba shi 5 years. Allah ba ni green card, ya ce America USCIS ku ba shi mai green card. Shi Rasul Jarima ya ce a'a, kaka kira Allah, ka ce ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani. Kuma sunan suka faɗi, idza massaka zamanu yawman bi dhaymihi fanadi aya Tijjani. Don Allah akwai kafircin da ya kai wannan? Don Allah muna bayani kuma kaga kana ka shiga tsakani kana dagura mu lissafi. In kai baka yi a samu kai zaman ka. Yasa in namu kuskure ne to muna son na ji ai ka muna bayani, to muna son shi ma zo ka gwada mana wane ne shi. Ai ya kare. Malam oga mai iya magana, zo ka yi bayani wanda ake jin haushin shi nan. Ai ba san shi ba. To yi bayani ko yi bayani shi a san shi. Shi ne wa? Shi ne kai ka san shi. Ka san shi. Ka taba kwana da damuwan shi? Ya taba hana ka ci abinci? Ya taba neman gyalinka? To. Yasa Allah ya sa mu gane. Ustaz, ja mu je.
قوله.
Qawluhu ya ce faɗin Imamul Barbahari.
وعلمه عند الله.
Aha.
وعند رسوله.
Aha, ya manan shi?
أمور الدين توقيفية.
Barakallahu fika. Yace wa ilmuhu ay ilmu din inda Allah wa inda rasuli. Shi muka ce Fauzan al-Fauzan, ya manan wannan? Yace umuruddin, al'amarin addini, shari'ar musulunci, tauqifiyya, ba a yi shi aya ya zo. In an ce tauqifiyya, baka ibada, ba saka ba, bai maka fara ibada she an saka. Sai ce wa ilmu, kaga ilimin addini, ilimin da ake, ka san komai da ilimi ake. Karatun gan ba ilimi ba kai, operation in ba ilimi ba kai. Ai she ka nemi ilimin operation sannan ka yi operation. She ka je ka read medicine, ko ba ka ba? Ka fara 4-5 years sannan ka yi general medicine, sannan cikin 3 years sannan ka yi major, sannan ka kare in za ka yi surgery ne, in za ka yi kaza ne, in gynecology ne, in wane ne, wato sannan in an zo an gwada ka, in an gwada ka in ka iya sannan ka yi ne, sannan Ma kan ka zo ka zauna ka ce innal hamdalillah, to ya kamata ka koma zuwa gawa Allah da manzon Allah. Yanda za ka koma cikin bukun medicine ka karanta medicine, ka koma cikin bukun laws ka karanta law, ka koma cikin bukun physics ka karanta physics, ka karanta physics, ka karanta chemistry, ka karanta literature, ka karanta duk abin da za ka karanta, ka koma cikin bukun computer ka karanta computer science da wane ne na haka. Addini shi ka koma cikin Qur'ani da Sunna. Shi ma addini na ilimin sa yake wurin Allah yake, ba yana cikin kwakwalwan Haji Umar ba ne, ba yana cikin kwakwalwan in an gan shi an ga Allah ba ne, ba yana cikin kwakwalwan Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim ba ne, yana wurin Allah ne da manzonsa. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu. Yayi kile ko bai kile ba? Sai ce shi sa al'umuru din, ya ce kaga al'amar addini tauqifiyya, ba a yi kana sayawa ne har lokacin da zai me za a sa ka. Shi sa umuruddin tauqifiyya ya kamata kowa ya kiyaye wanga, almajirai ku kiyaye shi. Umuruddin tauqifiyya, tauqifiyya bi ma'ana ibada. Wani ya ce maka, to kawo min dalilin da ke cewa maulidi haramun ne. Da kaga mutum ya ce ba ni dalilin da ke haramta maulidi, wallahi tallahi billahi al'azim jahili ne, bai da ilimi, bai san addini ba. Kawo min dalilin da ke haramta wazin uku, bai san addini ba. Kawo min dalilin da ke haramta addu'an uku, bai san addini ba. Kawo min dalilin da ke haramta carbi, bai san addini ba. Kawo min dalilin da ke haramta rubutu, bai san addini ba. Ya mutum zai yi ka gane ya san addini? She ka ji, kawo min aya da hadithi, ko ba haka ba, da zai bar yi sallah da azumi. Shi sa shi ibada ana kawo dalilai da ke bar ayi ne. Kun gane karatu? Ba ana kawo dalilin haramta shi ba ne, ana kawo dalilin da ke sa ayi ne. Shi sa in kana maulidi ba za ka ce kawo hadisi da aya da ya hana maulidi ba ne. A'a, kai kawo min aya da hadisi da ya saka maulidi. Kawo min aya da hadisi da ya ce kai salatul fati. Kawo min aya ko hadisi da ya ce kai addu'an uku. Kawo min aya ko hadisi da ya ce kai addu'an bakwai. Shi san da kai ibada ana neman dalili ne sannan a yi ibada. Kun gane karatun ko? Sannan ma mun ya ko mu kawo maka, bayan mun kawo maka wanga hujjojin, sannan ko mu kawo maka dalilai da ke nuna kana kan bid'a. Shine manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya aikata wani aiki wanda mu ba mu sa wani yayi ba. Manzo Allah ya taba sa ayi maulidi? To kaga maulidi raddun. Manzo Allah ya taba cewa ayi addu'an uku? Kaga addu'an uku menene? Raddun. Allahu akbar. Shekaran jiya babanmu, yayanmu, dattijonmu, abokinmu, komi da kominmu nan cikin masallaci, Alhaji Yakubu Commander One, shekaran jiya ya faɗi ya rasu. Da ya rasu, she muka yi ilani, muka gaya ma mutanen duniya ba addu'an uku, ba mu aje kujeru mu kafa tanti ana karɓan ta'aziyya, ba wa'azin uku, ba komai, ba taruwa, ba dafa abinci gidan mutuwa, ba dafa abinci. Ana dafa abinci gidajenmu ne a kai gidan mutuwa. Ba muna zuwa mu zauna ba ne katotin banza a dafa abinci a baku ku ci ba. Ba haka nan. In kai haka nan baka da hankali, baka da tausayi, baka da jin kai, baka da tausayi, ba hikima, kai dan shirme ne, kai toto ne. Mutum ya mutu ya kuma dafa abinci, mutum a mai mutuwa ka dafa mai abinci. Man, you are a fool. You are a fool. Mutum ya mutu ya kuma dafa maka abinci ka ci. What kind of person are you? What kind of scholars are you? Ai ma mutum mutuwa, matana ta mutu, babana ya mutu. Tijani, DJ, ko da mu sake maka suna, mu ta cewa Amadu ko? To, muna da akwai yayan mu, shi ma muna ce mai Tijani. Shi ina ji an sa mai lokacin da ake son Shehu Tijani. Duk wanda kaga an sa, duk wanda kaga ana ce mai TJ masallacin ga, to lokacin da aka sa mai sunan nan ana bukin Shehu, ana yayin Shehu Tijani ne. Akwai yayan mu ga shi ma sunan shi Anyas. Amma duk Inyas, in ka ji an ce ma mutum Inyas, Ibrahim ne. Ko ni ma babana Ibrahim ne. Amma ba Anyas ba ne. Shi kenan bayan Allah, she muka ce kaga inda yi sunna ana farawa kanka ne.
Muka ce ba addu'an uku. Shi yasa kaga TJ ba mu yi wa'azin uku ba. Wani tambaye mu, Anas, me yasa ba ku yi ba? Shi mu ce manzo Allah bai wa'azin ukun shi ba. Bai na Abubakar ba, bai na Umar ba, ya za mu yi na Alhaji Yakubu? Sannan kuma manzo Allah bai yi ba. Na ba wasu kujera, karatu yayi karatu fa. Manzo Allah da kanshi bai yi ba, bai nashi ba. Kun gane karatun? Sa'annan bayan Allah, addu'an uku manzo Allah yayi? Addu'an bakwai manzo Allah yayi? In kana son manzon Allah, ba gane soyayyanka she lokacin da wani abu ya faru, manzon Allah ya taba yi, a gani kai ko ba ka yi. Amma wallahi malam, ai kaga gidanmu nan, wallahi rafani na da kuma ƴan waye na da jama'an gidanmu duka za su yi wo, shi yasa ni zan yi, ba abin yafi ƙarfi na ko yafi karfinka. Eh, to ba damuwa. In suka taru su duka suka doki motanka suka sayar, in rafaninka da yayanka da mutanen gidanku in suka sayar fajarunka, in suka sayar 4x4 ka, sannan kuma in suka sayar gidanka, ko ba ka ba? Aha, ni na zo masu lawyer in ce tun da sun sayar kai hankuri. Ka yadda? Ka yadda? To ashe na Allah nan da gangan kake yi. Tun da akwai wanda za, wallahi, wallahi akwai wani, akwai wanda ni na sani, kuɗin shi ya aiko aka ɗauki kuɗi aka ba baban shi, ya yi fushi da wanda ya ɗauki kuɗi ya ba baban shi, ya kuma yi rantsuwa ya ce wallahi kuɗin shi bai kara zuwa Ghana. Eh, don an ɗauki kuɗin shi an ba baban shi. Eh, baban ko ya ce tun da ka ce kudinka bai zuwa Ghana, da ikon Allah kudinka ko bai zuwa Ghana. Eh, haka ne, haka baban ya faɗi. Tun da ni an bani kudinka na ci, she kai hushi ka ce kudinka bai zuwa Ghana. Ya ce Allah kaka bar kuɗin shi zo Ghana. Ka san magana ta yi magana ke. Wani ya zo wurin manzo Allah ya ce manzo Allah ya yi hushi yana haka. Manzo Allah ce lafiya? Ya ce inna abi akhadha mali, babana ya karɓi kudina, babana ya ci kudina, babana ya kaza. Manzo Allah ce shi sa ranka ya bata? Ya ce eh, me ka zo wuri na yi? Ya ce na zo ne manzo Allah a je a kira babana a karɓi kuɗin a kawo mai. Manzo Allah ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kudinka da matanka da yaranka da kowa da kowanka na ubanka ne.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Na ubanka ne. Yasa in ka ce ma yaronka kawo kuɗi ya kiya, murda shi ka bashi. In ya kawo mota, kai kai ka hau ya kiya, to nemi wani mai sabon shafi, a yi sa maka sabon shafi, ka buɗe motar, a maka sabon shafi, ka ɗauki motar, ka je ka ta tuka, an da ka sayar ne, ka sayar ka sai sabo, ka sa sunan ka kai, she yayi albarka. In ka karɓi motar shin nan, in ya yadda yayi hankuri, ya sai 10. Eh. Ka san wahalar da babanka ya sannan mani ya shiga cikin mahaifa. Ka sani. Ustaz, ja mu je. Umuruddin.
لا بد من الأدلة عن الله ورسوله في أمور الدين.
لا بد من الأدلة، لا بد من الأدلة عن الله ورسوله في أمور الدين. Wajibi ne, dole ne. In al'amarin addini ya tashi, dole a kawo aya, hujjoji, dalilai, barahin daga wa? Daga Allah, sa'annan daga manzonsa. Dole. Ku yi kaza, malam, me yasa? Don Allah ya ce. Ka ku yi kaza, me yasa? Don Allah ya hana. Ku yi kaza, me yasa? Manzo Allah ce ayi. Ka ku yi kaza, me yasa? Manzo Allah ya hana. La budda min al-adillati anillahi wa rasulihi fi umuri din. You do not have choice. Dole ne, dole ne, obligation ne, dole ne, wajibi ne ka kawo dalilai Qur'ani da hadisi. Amma yanzu malummanmu suna son su zama hujjoji. Ba gani ba? Ba ku lura ba? Suna son su su zama hujjoji, ya kare, tunda shi ya yi ya kare. Malam, inda haka ake yi, inda haka ake yi, da ni ban bin ka, shan bi wanda ya fi ka. Amma abin yanzu ya zama kungiyanci. Kaga ga gaskiya, amma tunda kungiyarmu na kai, na aje gaskiya, na hau kan kunkun. Wallahi kowa yake yi kungiyanci. Wallahi Dr. Idris magana yanzu na fahimci maganar na, ashe menene? Ashe maganar na gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Don akwai malamin da na san wallahi in ba don yana cikin ƙungiya ba, da aikin da zai ma Ahlus sunna ba wasa ba ne.
Wallahi.
Amma ƙungiya na jan, suna jan shi.
Har ma wani lokaci ya taba wani bayanai masu ƙarfi, ƙungiya suka ajiye shi suka ce bari, ya bari. Ya Allah da manzo Allah da su saka ƙungiya su hana ka? Akwai magana o. أمور الدين توقيفية، لا بد من الأدلة عن الله ورسوله في أمور الدين. نعم أستاذ.
يتقيد بما جاء في الكتاب والسنة من أمور الدين.
Yutaqayyadu, in an ce yutaqayyadu, kana takaituwa, ka saya ga abin da ya zo cikin Qur'ani da hadisi. Baka da dabara, baka iya ka wuce Qur'ani da hadisi. Yutaqayyadu bima jaa fil kitabi was sunna min umuri din. In dai batun addini ne, in batun addini ne, dole a saya ma Qur'ani da sunna. Bai yiwa a fita kan Qur'ani da sunna. Ko me ya faru, dole a koma zuwa ga alkitabu was sunna. Dole ne, dole ne ya ku bayin Allah. Kamar misali, Allahu akbar. Yanzu malamin bid'a ya mutu, muttafaqun alaihi cikin unguwan Ahlus sunna, jama'a Ahlus sunna, mu duka, inda ba za ka yi munafunci ba, kowa ya san malamin bid'a ne, kowa ya san karantaswan da yayi, kowa ya san aqidan da ya dora mutane kai. In baka sani, in ka ce ni ban sani ba, mun sa maka video da daren ga. An sani ko ba sani ba? She ya mutu. Yanzu dama an ce addini ga ba ra'ayi ba ne. Yanzu Anas ba ra'ayinka ba ne, kuma ba ra'ayinku ba ne, malam wani ba ra'ayinka ba ne. She mu tambaya, malam, irin wanga mutum wanda ya batar da mutane, wanda yayi kaza, me sunna ya faɗi? Domin za a je aikin haji, ai suna bayanin aikin haji. In Ramadan ya sai ana bayanin Ramadan. In aka yi shirka, muna bayanin shirka. In bid'a ya bullo, ana bayanin bid'a. In malamin bid'a kuma ya mutu, dole a yi bayani ya ake yi da shi. Sannan bid'an nan wani irin bid'a ne? Domin bid'a iri biyu ne. Akwai bid'a wanda yake ghair mukaffira, bid'an dan kai ba ta kafirtar da kai. Mun gane ko? Kamar misali, in ka riƙa carbi, kana ganin addini ne, kai dan bid'a ne, amma riƙa carbi bai kafirtar da kai. Wanda ke birthday yana bid'a, amma bai kafirtar da shi kawai. Kun gane karatu? Kun fahimci ko? To amma wanda ya ce Salatul Fatih yana daidai da Qur'ani so 6,000, akida na kenan, wanga bid'atun mukaffira.
Dole.
Wanga bid'a ne da ke kafirtar da duk wanda ya imani da shi. Shi yasa mu duba malamin nan, bid'an shi irin bid'an carbi carbin nan ne, ko irin bid'an ƙananan nan ne, ko manya ne? Manya ne ko kanana ne? Yana daga cikin bid'an rasul jarima. In wani abu ya same ka, kai ka kira sunan Shehu Tijjani. Kira sunan wani koma bayan Allah kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Yanzu me yasa muke ce ma Christians kafirai? Domin suna cewa Yesu, in the name of Jesus Christ. Ko ba ka suke faɗi ba? The Father, the Son and the Holy Spirit. Yanzu zan tambaye ku, in wanda suka kira Annabi Isa an sun zama kafirai, Annabi Isa da Shehu Tijjani wake da matsayi ma wurin Allah? Amma kira Annabi Isa ya mai da mutum arne, balantana kiran Tijjani.
Tijjani gama.
Yanzu aka duba, in wani ya ce Yesu, muna irin kamar muna cikin mota ya tayi ya dan fashin nan. Dan Allah, arnan nan me suke faɗi? Jesus, Jesus. Ba ka suke faɗi ba? She mu ce kun ga kafirai ko? To she yanzu tayin zai fashe. She mu da tayin zai fashe, su suna Jesus, shi muna cewa la haula wala quwwata illa billah. Balle iyayen mu shi kaga suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su Tijaniya, in ji Rasul Jarima, ya ce in Christians na cewa Jesus Christ, mu ma muna cewa inna lillahi na. Yan Tijaniya su ce Shehu Tijani. Da Allah, don Allah TJ, saboda Allah, karya muka musu ko ba haka ba? Hatta ababun ga akwai wanda zai faɗi Shehu Tijani. Malam ba muna, malam ba shi muke ji ba, addini muke yi. Ma ka siya kana ta wani gyare-gyare, kana ta wani abubuwa, kana ta wani abubuwa. Kuma kana yin nan, kana fama don mutane su ga mu mutanen banza ne. To bari in gaya maka malam, wanda Allah bai mai da shi mutumin banza ba, daɗin bakinka bai mai da shi mutumin banza. Sannan kuma duwa mutane, in dai yan bid'an ga da su ta zagin mu. Haba. Wanda suka zagi Allah, wanda suka rena Allah, suka rena manzon Allah, ni suka rena ne, akwai damuwa ciki. Yanzu kai baka son jinjinan kowa, she waɗanda yan bid'a da suka rena manzon Allah, su kuke neman yaddansu. Tir, Allah wadar naka ya lalace.
Ba mu so. Don Allah yanzu ka je court, shi aka sa maka magana, wani ya ce ka doki kayan shi gida, kai kuma ka ce baka doki ba, ko? Shi ka bullo court, shi aka ce ya kawo shaidu, shi ya kawo shaidun shi, shi aka ce kai ka kawo shaida, shi ka kawo wani wanda ka kawo shaidan nan ya yi sata aka kulle shi shekara 10, shi ne shaidanka kotu, kuma zai maka shaida kaman kai baka yi sata ba.
Kafin. Kafin.
Kaga da judge in ka tambaye, in judge ya ce wani ne shaidanka, sai ka nuna wanda judge ya kulle shi barawo. Don Allah ka fail ko baka fail ba? Yanzu kai kana neman masoya, ka je gaban Allah baka da masoya sai waɗanda mutane.
Wallahi ka fail.
Ai, wallahi baka iya neman soyayya ba. Wallahi, wallahi baka iya neman soyayya ba. Yanzu maluman sunna suna da ganganta wurin neman yaddan yan bid'a. Kowa na neman ya zai kare yan bid'a, su ce wanga malamin ga ba ruwan shi. Kuma in yana magana shi bid'a na cewa malam gaya musu. To mu ma mun gaya maka da shi da su. Ai mu ma baki mu bai haila. Ni baki nan ga bai taba haila ba. Wallahi baki na bai taba haila ba. Sam. Baki na bai me? Bai haila.
Amin.
Sai malam ya ce, in ji Fauzan al-Fauzan, ya ce, wa yutaqayyadu bima ja'a fil kitabi was sunna min umuri din. Na'am, Ustaz, na'am, Ustaz.
وتترك المحدثات والبدع.
Bayan an saya ma Allah da manzon Allah, an takaitu da su za ka yi addini, ba wannan kurun ba, sannan kuma ka bari, domin baiwa ka kama, ba ka kamawa kurun she ka bari, ka kama ka sake ne, kama sake, kama sake. Ka san kan ka je sama, in ka kama igiya kawai bai yi, in ka kama wuri guda ka yi sama. Ya kamata in ka kama, in kana son ka yi sama, she ka sake ko ka kama, ka sake ka kama. Yasa in kana son ka zama musulmi, ka zama Ahlus sunna, kana kama sunna, kana sake bid'a, sannan she ka ta me, she ka ta samun development. Yasa in ka kama Qur'ani da sunna, she ka sake Shehu Tijani da Shehu Ibrahim da Tijaniya.
Rasul jarima.
Sannan ka sake irin su Rasul Jarima. Allah ya raka taki gona. Amin. Allah ya raka taki gona. Yanzu mutumin ga barna yayi, kuma ba zallan barna ba, ran kan a bisa shi ma ai barna. Ya mutu Laraba, aka bar shi Laraba, Alhamis, hatta ma Juma'a ba bisa shi ba. Waiwo na ji Asabar ga aka bisa shi. Haka na ji wani ya faɗi, wallahi waiwo aka bisa shi, aka faɗi, wai aka waiwo. Wai ni ba wannan na faɗi ba, wannan kuma ya shaka bisa shi. Amma ya mutum zai mutu, manzo Allah ya ce ya mutum zai mutu a bar gawa kwana 2 ko 3, manzo Allah ya ce asri'u bil. Shi sa da ka zo da ka sayan nan, ya kamata ka gaya da mutanen duniya abin da aka yi kan shin nan bid'a ne. Ba da ka zo kana ce ma Ahlus sunna ya kuke jin haushi ba. Ga abu mai kyau kai bayani, ka zo kana wani magana da bai dace ba don kana jin haushin wa'ansu. Wani malami da ya fara, ka sai yana jin haushin wani malami. Wallahi ka san, wai kai, wai je ka duba yadda social media yayi zafi. In dai social media na zafi kan batun bid'a da sunna, Allahu akbar. Wallahi sunna ya ci gaba.
Allahu akbar.
Ko da sunna bai ci gaba ba? Ya ci gaba.
Dole.
Samari sun fahimci sunna.
Dole.
Amma abin da nake so da ku, saboda Allah, daga yau ko me ya faru, duk malamin da kai da shi, tambaye shi, malam, abin da ya faru ga ya za a yi? Malam, ina son post wani abu, me ya kamata in post? Shi ce juba wani da wani ya ce kaza, ga abu kaza, shi ka post. Kun gane? Yanzu bawan Allah ga ba barnan wasa yayi ba. Bayan yayi barnan nan, kan a bisa shi aka yi bidiyoyi. Ka bisa shi wani ya fito ya ce malam ya gaya musu cewa ya yi shekara daidai 102. Don Allah, sanin shekara nawa kowa zai yi sannan ya bar duniya, ilimin wane ne?
Allah.
Amma an doki an dangana ma malam. Yanzu ilmul gaibi ne ko ba ilmul gaibi ne? Ya kamata wanga maganan nan malam she ka fito ka ce wanda ya ce kaza kazan nan karya ne, don Allah ya ce wa indahu ilmul ghaib wa indahu mafatihul ghaib. Sannan Allah ya yi da manzo Allah, La ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sannan kuma walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Sannan kuma da me kuma? Alimul ghaib, alimul ghaib. Wanda ya kamata kai ba, amma ka bari kana cewa wai Ahlus sunna na jin haushi, alhali ko gashi ana shirka.
Wallahi.
Baka taba kiran sunan Tijaniya ko rana guda ka musu nasiha ba.
Sam.
Ko da yana da video bai magana sunna ba. Shaida ka gansu da su suna shiri, masha Allah, masha Allah, shek kaza. Wani rana ma wai ba rayu da ni. Kaji na da muku irin ku yi rayu da ni.
Wallahi. Kaiwa.
Kaga na yi kama da wanda kai rayu da ni.
Tare ka taki gona.
Damn.
Fuck you.
Kaga ni na yi kama da wanda kai rayu da ni. Ina damu da kai ne.
Shi wa zai
Na yayi rayuwa manta da kai har ranar mutuwa na. San ma kana wai ba rayuwa, wai kamar su ne addini don ba mu rayu da shi. Kai wa la ilaha illallah. Shi kaga sauro na mai da kai shi shanu. Ba gani ba. Ba mu ra'ayi.
Kai awa.
Astaghfirullah tu ilai. Nemi wani ka ga min wanga abin, amma ba mu ba.
Sam. Ba ka kai wurin ba.
To wannan yayi barna, ba barnan wasa yi ba. Ba barnan wasa yi ba. Sannan ranan mutuwan kuma aka yi bid'a.
Na'am.
Sannan aka je sakiyan masallaci. Ko ba haka ba? Aka tone ramin kabari. Za sa shi. Ya so a fara bauta ana Maulana Shehu mun zo gare ka. Malam, wanga ya kamata ka bayyana da mutane su gane ba addini ba ne.
Munafiki. Dan ya mutu.
Amma kai kamar me? Ka ci da ido. Kai kan bai gama mu kake ji haushin mu.
Tafi.
To yanzu irin wanga mutum ya mutu ya zai? Ya tabbata cikin sahihaini a cikin hadisin Qatadat al-Ansari, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala an mauti amsali ulaika. Iri ire-iren wa'annan mutane, wani ya ta mutuwa zamanin manzo Allah. Manzo Allah ya ce yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wash-shajaru wad-dawab. Wani ya mutu za wuce da gawansa. Manzo Allah ya ce kaga wanga mutuwan shi bayi sun huta, gari ya huta, itatuwa sun huta, dabbobi sun huta.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya mutu, manzo Allah ya ce, zamanin manzo Allah fa, wani ya mutu za wuce da gawa. Manzo Allah ya ce wanga da kuke ganin ga iri ire-iren wanga yastarihu minhu al-ibad, mutuwan shi bayi su huta.
Gaskiya ne.
Wal biladu, garin ma ya huta. Wa shajaru, da itatuwa, wa dawabu, da dabbobi. Ashe akwai wanda ke mutuwa a huta. To wanda ya doki aikin Allah ya ba Shehu Tijani, ashe ya mutu an huta. Ko dai ba haka ba? Wanda ya ce Salatul Fati na daidai da Kur'ani sau 6,000, in ya mutu an huta ko ba huta ba?
Sosai. Ji daɗi.
To shi mala ya ce fa kaifa la yafra'u al-muslimu bi mauti man adha al-ibada wa afsada fil biladi. Sai mala ya ce walamma jaa khabaru mauti al-Mirisi, Mirrisi, wani bawan Allah ne sunan shi al-Marisi Abdal, wani dan bid'a ne sunan shi me al-Marisi Abdal, irin malamin da yayi bid'a yayi yada bid'a, da kuma wani bawan Allah sunan shi Bishru ibn al-Harith. Sai labarin su ya zo sun mutu. Da labari ya zo sun mutu, sai malam ya ce laula annahu kana mawdi'a shuhra lakana mawdi'a shukrin wa sujudin, walhamdulillahi alladhi amatahu Allah, walhamdulillahi alladhi amata. Yace wallahi inda nike ga an kawo sunan malami, wani malamin bid'a ya mutu, irin wanda suka yi da'awan kan bid'a, suka yi da'awa suka yada bid'a, sai labarin su ya zo wurin manya-manyan maluman Ahlus sunna. To da ya zo wurin maluman salaf, sai malamin salaf ya ce in ba don na kasuwa ba, mun gane?
Na'am.
Wallahi da in ba don na inda nike nan kasuwa ba ne, da mutuwan malamin ga da shi na faɗi na sujada.
Allahu akbar.
Shi ce amma duk da shi alhamdulillahi alladhi amatahu Allah. Malamin bid'a fa, maluman salaf da yaji ya ce ya Allah na gode maka da ka kashe dan bid'an ga.
Allah kashe su. Amin. Allah shirya.
An ce ma Ahmad bin Hanbal, wa qila lil Imam Ahmad bin Hanbal الرجل يفرح بما ينزل بأصحاب ابن أبي دؤاد, ابن أبي دؤاد. Sai ya ce alaihi fi dhalika ithmun. Wani Ibn Abi Du'ad irin wa'anda maluman bid'a ne, Sun shahara da bid'a kamar da Tijaniya suka shahara da bid'a da kuma maluman su wanga zamanin. Sai wani ya ce ma Ahmad bin Hanbal, ire-iren waɗannan maluman she wani dan sunna zai farin ciki ya ce alhamdulillah wani ya mutu an huta, akwai laifi? She ce wa man la yafrahu bi hadha, ya ce akwai wani musulmi da ke da hankali da bai jin daɗi inda bid'a ya mutu? In ji Ahmad bin Hanbal. Malam, kai da Ahmad bin Hanbal wane ne limami? Yanzu Ahmad bin Hanbal na jin haushi ne?
Duka yi bayani.
Akwai wani bawan Allah, shi kuma labarin wani dan bid'a ya zo masa daga cikin maluman salaf, wanda yake Salamatu Ibnu abin nan Shabib, ya ce kuntu inda Abdurrazzaq, ai bi mana As-San'ani, Abdurrazzaq As-San'ani, Abdurrazzaq As-San'ani, ko ba ka ba? Abdurrazzaq As-San'ani ya ce faja'ana mautu Abdul Majid. Sai wani bawan Allah malamin bid'a ne, sunan shi Abdul Majid, she labarin she zo wurin Abdurrazzaq As-San'ani cewa ya mutu, kamar yadda Rasul Jarima ya mutu. She As-San'ani ya ce me? Yace alhamdulillahi alladhi araha ummata Muhammadin min Abdul Majid. Yace nagode da Allah wanda yake araha ummata Muhammadin, ya hutar da al'umman manzon Allah da mutuwan Abdul Majid. Wane ne Abdul Majid? Dan bid'a ne, babban malamin bid'a ne sosai. Maluma suka ce kaga Abdul Majid na wa kana ra'san fil irja, murji'i ne, malamin bid'a ya mutu. Maluman salaf suka yi wanga magana. Sannan kuma Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi babban malami ne. Abdurrahman ibn Mahdi shi ya karantar da Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini shi ya karantar da Imam al-Bukhari. Kai, ina jin Abdurrahman ibn Mahdi yana daga cikin malum Ahmad ibn Hanbal. Shekaran jiya na ce Abdurrahman ibn Mahdi malamin Imam al-Bukhari, ko kuskure ne? Shi kakan Imam al-Bukhari ne wurin karatu. Bi ma'ana ai shi Ali ibn al-Madini shi ya koyar da Imam al-Bukhari. Shi Ali ibn al-Madini kuma ya ɗauki karatu wurin wa? Abdurrahman ibn Mahdi. Wanga almajiran hadisi ke gane karatun da nake yin. Yana ba kun shiru. Dukan su maluman salaf ne. To shi kenan, ja mu je, ko ba ku gane ba, na samu lada. To shi Abdurrahman ibn Mahdi ga labarin Wahab al-Qurashi, ire-iren su Rasul Jarima, ga labari ya kai gare shi, ya ce wani ya mutu fa. Shi ya ce alhamdulillahi alladhi araha al-muslimina min. Ya ce in ji Abdurrahman ibn Mahdi ya san Qur'ani, ya san sunna, ya fahimci sunna, kuma ba mai jin haushi ba ne malam. In ji shi wai alhamdulillahi alladhi araha al-muslimina min. Ya ce na gode ma Allah da ya hutar da musulmai don mutuwan wanga bawan Allah. Allahu akbar. Yanzu wani ababun ga ya hana ku kwana ko cikin dare, in ma ka ji an sata TV wani, ka ji an sata akuyoyin wani, wani ma wato Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kana nan ranar sallah ka sai shanu biyu da rago guda, ka sai shanu biyu da rago guda, kana jiran ranar sallah ka yanka. She ka je sallah, ka je sallah da safe ka buɗe garke suna nan. She ka je idi, ka kare ka zo gida, aka cire riga, aka yi komi, yara kun je kun buɗe garke ba shanu da rago, an sata. Shi kenan ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, mala she labari ya zo, aka ce Alhaji fito, she ka fito. She ka zo, aka ce Alhaji ga wani mota ya buge shi yana kwance, ga shanunka saye. To ya ce wake ga? She ka ce Alhaji shanunka wanga ya sata zai wuce mota ya buge shi. Allah, me zaka ce? She ka ji Allah na gode maka, Allah bai cin bashi amma yana biya, alhamdulillah. Ko ba ka ba? To in an taba shanunka da ragonka, wanda ya taban kana godiya da Allah da wanda ya taba, don wanda ya taba ya sata ka gode ma Allah don ya mutu. To ina ga wanda ya taba hakkin Allah? Kun ganda karatu yake? Wani ya kwana da matanka, yana fita zai wuce titi, mota ya buge shi, pap, ya taka shi. Sheka bula ka ce gashi, me za ka ce? Allah na gode maka.
Wato in an taba hakkokinku, in wani abu ya samu mai shi, kai barin ga muku, ba wani abu ya same shi, kuna addu'a ma ne Allah ya yi maganin shi. Yanzu Bello Turji ba ana addu'a Allah ya maganin shi ba? Bello Turji ana addu'a Allah ya maganin shi. To Bello Turji da malumman bid'a, wane ne mafi sharri? Albid'atu ahabbu ila shaitan min al-ma'siyah. Barawo da dan bid'a, barawo ya fi dan bid'a.
Babu tambaba.
In mutuwan barawo na sa mu dariya, ya kamata mutuwan dan bid'a ya sa mu alhamdulillah da sujjada. Kun gane karatu? In baka gane ba har yanzu, to ruwanka, ruwanka. Allahu akbar. Shi yasa muna roƙo Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna gaskiya ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Shi ma ya ce wa tutrakul muhadathatu wal bid'a allati ma anzala Allah biha min sultan wa in kana ahluha yarawnaha dinan. Duk da cewa suna ganin addini ne, ba a kula da wannan. Wa yataqarrabuna ila Allah biha, duk da suna ganin cewa wai suna kusanta da Allah da wannan. A'a, fa nahnu la naltafitu ilaiha, mu ba mu kallon wannan, ba ruwanmu da wannan al'amari baki ɗaya, tunda bai da aya, bai da hadisi, ba mu me, ba mu waiwaya. Wala nu'minu biha, ba mu imani, ba mu waiwaya zuwa ga salatul fati da addu'an uku da addu'an bakwai da addu'an 40, sa'annan kuma da wa'azin uku. La naltafitu ilaiha wala nu'minu biha li'anna dinallahi ma shara'ahu huwa wa rasuluhu. Saboda addini shine abin da Allah da manzonsa suka yi me, suka shar'anta. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna kari. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, sannan ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kar ka hada muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama. Mu dai abin da muke so ne shine yanzu malumman mu ba mu son wanga abu saboda yan bid'a mu muna gaddama. Don Allah da kanshi ya ga mana cikin Alkur'ani, fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Ya za ku ta rigima da juna don wayansu munafikai? Kamar nan gara ga mana, ya za ku ta rigima da juna don wani katon dan bid'a ya mutu? Shi yasa ka ku bar wanga abin ya hada mu da malumman. Abin da muke so gare su ne kurum, abin da suka yin nan, su zo su kawo hujjoji, kitab, sunna da fahimtar magabata. Ko ai sun gada muna in kai kaza kai mushriki ne, in kai kaza shirka ne, in ai kaza ga kafirci, ga bayanin sallah, ga bayanin azumi. Yanzu su zo kuma a kafa wa'azuzzuka gari gari, jihohi jihohi. In malumman bid'a suka mutu daga yau, ya za mu yi? Sannan ba ra'ayinsu muke so ba, muna so su kawo mana misalai jiya da shekaran jiya, tun kan manzon Allah da Abdullahi Ubay bin Salul ya mutu, sannan da Allah ya ce masa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Sannan sahabbai kuma irin wa'annan, kai akwai wanda ma in ya mutu Umar bai sallah, she ya tabbatar Huzaifa na wurin. Shi ma Umar na jin haushi ne. Wai Allah, malam, malam, ka abin nan kurin ka shiga inda bai kamata ka shiga ba. Da Allah ya sa ka gane. Shi sa su zo su yi wa'azi, zo su yi wa'azi. Sannan wai Ibn Taymiyya ya ce in wani ya mutu in ba san shi munafiki ba ne, ko da yana da wayansu bid'o'i da wayansu sabo, to ba laifi ba ne ce Allah ya ji kanshi. To yanzu na ji maganar Ibn Taymiyya ga Rasul Jarima na ciki. Rasul Jarima an san shi da bid'o'i ne, shine gidauniyan bid'a. Rasul Jarima shine uwa uba. Rasul Jarima yana matsayin Musailamatul Kazzab. Yanda Musailamatul Kazzab yayi karya, haka Rasul Jarima yayi karya. Daga cikin manyan karyan da Rasul Jarima yayi, ya ce in ka faɗi, in kana son wani ya taimake ka cikin rayuwanka da wani masaloli, ka kira Shehu Tijani. Babban karya ne. Daga cikin manyan da karyan da Rasul Jarima yayi, ya ce kamar ladan Salatul Fati yana daidai da saukan Kur'ani sau 6,000. Ya kwatanta Kur'ani da Salatul Fati da tulare da ruwa. Ba aya ba me ba hadisi. Yana daga cikin karyan da Rasul Jarima yayi, ya duba Dr. Idris dan halan malamin sunna, ya ci mutuncin baban Dr. Idris, ya ci mutuncin umman Dr. Idris, ya ci mutuncin wa Dr. Idris, ya ce Dr. Idris dan zina ne. Yanzu bayanin da nake yin nan, baban Dr. Idris na lahira.
Dr. Idris na lahira, sannan Rasul Jarima shekaran jiya ya tafi. Kuma Allah ya ce in an zo gabana la zulmal yau. Abinda muke jira ne kurun muke roƙon Allah, Allah ya hukunci tsakaninsu. Maluman sunna da 'yan bid'a suke burge ku. Wallahi ba fada ciki. Kun ya ku fito ku gaya mana gaskiya. Ku ce mana ba 'yan bid'a ba ne, ko a'a 'yan bid'a ne amma abokanku ne. Daga yau ku da su da ku yi tafiya. Ba fada ciki, ba komai ciki. Kaga abin da ya sa tafiyan ƙungiya bai da daɗi kenan. Domin kana cikin ƙungiya, in wanga matsala ya taso, she kana shakka kaka je ka yi wani abu ya taba kungiyan. Amma baka cikin ƙungiya, kana tafiyan kitabu sunna, ba me, ba ruwanka. Kai dai ka'idinka shine me? Alkitabu was sunna, akan me? Akan fahimtar magabatan farkon kirki. Shi yasa ya Allah, wanga musiba da ya sauko muna dai raba Ahlus sunna wal jama'a, ya Allah ka muna maganin shi. Sannan kuma samari, don Allah, mushe ne, arne ne, ya ci gidansu, ya yi kaza, ba wannan ba. Ku nemi maganganun maluman salaf. Kai, barin ya muku daga yau ma, daga yau ina son samu kaman cikin ku 10, kowa ya je zana alhamdulillahi alladhi arahana min, shikenan. Kowa ya zana, ko inda kana da Facebook zana. Kuma Allahu akbar, kun sabi nake ban dariya cikin masalan ga. Kaga in ka zana kaman Daru Hadis, kun ga mun zana ran da ya mutu, mun zana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga ba zana, ba kira sunan kowa ba, alhamdulillah kurun akai ko. Shi wani ya zo, ubanka. To yanzu ba ya mutum zai ce alhamdulillah ka ce uban shi? Ka san da wani ke? Na ce godiya ya tabbata ga Allah. Ba haka wani ma da ya zo, ba haka ake sunna ba. O, cikin sunna ba ce alhamdulillah. A'a. To me kuke tunani mu alhamdulillah ya manan shi? Sannan ni kuma na je kan page na, na zana alhamdulillahi alladhi arahana minhu. Mun gode da Allah da ya hutar da mu da shi. Anas, ka ci ubanka, ba da kowa yake ba, da Tahir Bauchi yake, ba da kowa, ni na kira sunan shi. Wato, oh, yanzu kai da kaga alhamdulillah alladhi arahana minhu nan, babanka na nan, ummanka na nan, abokinka na nan, kai ma kana nan, she ka ji ba kowa, she ka bawa Tahir Bauchi, amma kai sinanne ne. Shi dama saƙon in aka aika kowa ya san da wanda ake. Hatta ma alhamdulillahi alladhi arahana minna ya damu wani dan sunna. Ni Anas in tashi da safe kurin ce alhamdulillahi alladhi arahana min, shi dan sunna ya dame ka. Eh, Allah, Allah fi lalle Allah ce fi qulubihim marad فزادهم الله مرضا، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. In dai ba ciwo ke cikin zuciyarka ba, ya za ce alhamdulillah hankalinka ya tashi? Tunda kun ce ku ne, mu ma mu ne. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم.